Subhanahu wa ta'ala da salati ga hayayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wadda mu a yau tana magana ne akan tauhidi, ta Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, manufar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya halicce mu, mu bayansa, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittarsa ne ba don komi ba sai dai su kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, su kaɗaita shi da ibada, su bautata masa shi kaɗai, kada su haɗa shi da wani abu a wajen ibadarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Zariya, yana cewa ban halicci mutum da aljani, ban halicci aljani da ko mutum ba don komai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su sai dan su bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Kenan manufa ta halitta ta, manufa ta halittarka, manufa ta halittar wancan da wancan, abin da an manufar shine mu bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Wannan shine manufar da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane da kuma aljannu. Ba dan komai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su ba dan ɗaya su yi masa bauta, su kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, su bautata masa shi kaɗai, kada su yi shirka da shi. Wannan shine manufa ta halittar ɗan adam da aljani. Kuma wannan manufa ce wanda ya kamata a ce kowane mutum musulmi ya san abin da sanadiyar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya halicce sa. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne don mu bautata masa, don mu bautata masa shi kaɗai. Ibada shine yi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Bawa ya kasance mai da'a ga mahaliccinsa ta bin umarnin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni. Duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni, bawa ka kasance mai bin umarnin Allah. Mu kasance masu bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ta inda ya umarce mu, da kuma nisantar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu. Bawa abin da ake so, bawa ya kasance duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa umarni, to bawa ya kasance yana bin umarnin Allah. Allah ya ga bawa koyaushe yana nan ta inda ya umarce sa, kuma yana haɗuwa ga abin da ya hane sa. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ta harshen manzanninsa, ta harshen manzanninsa, Allah subhanahu wa ta'ala manufa ta aiko annabawan da aka yi gaba ɗaya shine ta aka ta Allah subhanahu wa ta'ala da ibada. Dukkanin annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko suna kira ne na a kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala da ibada shi kaɗai. Ibada suna ne wanda yake ya gane na abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma yake yarda da shi. Duk abin da kaga Allah subhanahu wa ta'ala yana so, ko kaci an faɗa cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son kaza ko ya yarda da a yi masa kaza, wannan shi ake kira ibada. Na daga maganganu da kuma ayyuka na zahiri da baɗini. Ibadar Allah subhanahu wa ta'ala shine ya masa da'a ga abin da ya umarni. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarnin abota ta masa shi kadai, kada a haɗa shi da wani abu a wajen ibada. Ibada haƙƙin Allah ne subhanahu wa ta'ala shi kadai. Hatta annabawa da mala'iku ba su da haƙƙi na abota musu. Wanda yake da haƙƙin abota masa shi kadai shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shine bin umarnin Allah da kuma bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma barin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Wannan shine haƙiƙanin musulunci. Cewa ma'anar musulunci shine miƙa waya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarnin a yi, to ka kasance mai bi. A inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarnin a yi, to ka kasance mai bi. In ka yi haka shine ka zama musulmi cikakke. Amma Allah ya ce a yi nan, kai ka ce ga inda za ka yi. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi nan, kai ka ce ga inda za ka yi, wannan baka zama musulmi cikakke ba. Watan Allah subhanahu wataala shine ƙasƙantar da kai gare shi a wajen ibada. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarci bayansa na su bautata masa shi kaɗai, haka Allah subhanahu wataala ya hana a yi masa shirka. Ya hana a yi masa shirka shi ne ka haɗa haƙƙin Allah ka ɗauka ka ba wani, ko ta ɓangaren kira ko roƙo ko neman taimako ko neman agaji ko addu'a ko abin da ya kama da haka. Wannan yana daga cikin nau'in shirka. A samu mutum ya je a wajen wani kabari ko a wajen wata tururuwa ko a wajen wani dutse na bori ko a wurin wata itaciya yana roƙon cewa in aka biya, yana roƙon cewa in buƙatarsa kaza ta biya to zai kawo kaza. Wannan nau'in shirka ne. Allah subhanahu wataala ce haƙiƙa mun aiko annabawa, haƙiƙa mun aiko ma kowace al'umma, mun aiko mata manzo. Dukkanin al'ummomin da Allah subhanahu wataala ya halitta, to Allah subhanahu wataala ya aiko musu manzo. Abinda kuma manzon yake cewa ku bautata ma Allah, ku bautata ma Allah shi kadai, ku nisanci bautar dagut, ku nisanci bautata ma dagut. Ibn al-Qayyim ya ce dagutu masu yawa ne, amma manya-manya daga cikin su guda biyar. Daga cikin dagut manya-manya daga cikin su guda biyar shine wanda yake yin hukunci ba da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar ba, wai yana daga cikin nau'in dagut. Da kuma wanda yake kiran a bautata masa, shi yana kiran mutane su bautata masa ne, wannan shi ma yana daga cikin dagut. Ko da a farko abin da ya ce babba daga cikinsu shine shedan, saboda shedan akwai masu bautata masa. Sai ga abu sai ce ai shedan ne ya ja shi da abin da ya kama da haka nan. To shedan shi da waɗanda suka bi shi a ranar alkiyama zai musu bayani, bayanin da kuma zai takaitar da su. Shine sama gare su manya-manya daga cikin ɗagutai shine Iblis la'anatullahi alaihi. Sannan da kuma duk wanda yake hukunci ba da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar ba, wanda yana daga cikin nau'in ɗagut. Da kuma wanda aka bautata ma shi ya yarda da a bautata masa ɗin. Annabi Isa an bautata masa amma bai yarda a bautata masa ba. Haka ma Uzairu, haka ma sauran salihai waɗanda aka bautata musu ba ta sun yadda a bautata musu ba. Wanda ya yadda a bautata mai shi ake kira ɗagut. Da abin da ya kama da haka nan, da wanda yake da awar cewa ya san gaibi, wannan shi ma ɗagut ne. Ko boka ne, ko yana karɓa sunan malanta, matuƙar yana nuna cewa ya san gaibi, wannan shi ake kira, ana kiransa ɗagut.
Allah.
Haka ma Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa duk wanda ya kaɗaita shi da ibada kuma ya yi ibada don Allah subhanahu wata'ala, bai cuɗanya ibadarsa da shirka ba, to zai kasance daga cikin amintattu a duniya da kuma lahira. Duk wanda ya bautata ma Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, bai haɗa Allah da wani abu a wajen ibada ba, ko wajen neman taimakonsa ko neman agajinsa, ko kuma wata ƙaddara ta same shi, ko a yi masa sata ko abin da ya kama da shi, sai ya tashi ya tai wajen wani boka ko wajen wani ɗan tsibbo ko abin da ya kama da shi, yana riƙon cewa a yi masa sata, yana son ya gane abin da ya ɓace masa.
Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wannan yana daga cikin nau'in shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa duk wanda ya je ma boka ko mai duba ya gaskanta shi ga abin da ya faɗa, to ya kafirta ga abin da aka saukan mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine alqur'ani. Wannan nau'in shirka ne. Kuma cewa duk wanda ya kadaita Allah subhanahu wataala da ibada zai kasance daga cikin amintattu waɗanda Allah subhanahu wataala zai amintar da su daga fitinar duniya, kuma Allah subhanahu wataala zai amintar da su a lahira daga azabarsa. Zai kasance daga cikin waɗanda suke shiryayyi zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya.
An samu hadisi daga ɗan Mas'udin, yadda Allah ta tabbata a gare sa, ya ce lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da aya allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya, sai sahabbai suka ce, ya manzon Allah, wane ne daga cikin mu bai zalunci kansa ba? Kowane daga cikin mu ya zalunci kanshi, ko ta ɓangaren shi wani abu ga abin da ya kamata a ce ya yi wanda yake ya fi falala, ya fi daraja, sai ya tauye yi abin da bai kai shi ba ko abin da ya kama da haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan aya ba tana magana ba ne akan abin da kuka fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba ku je zancen Luqman ba ga ɗan ɗansa, a inda Luqman ya ce, ya kai ɗana, kada ka yi shirka da Allah, shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Kinan shirka shine babban zalunci, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Mas'udin. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman zunubi shine ka sanya ma Allah kishiya, alhali Allah subhanahu wataala shi ya halicci ka. Shine mafi girman zalunci a samu bawa mutum ya sanya ma Allah kishiya, bayan Allah subhanahu wataala shi ya halicci ɗan adam, shi ya baka ruwan da kake sha da iskan da kake shaƙa, ni'imomi ga sunan waɗanda ba su ƙirguwa. Bayan haka a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shine mutum yayi zina da matan makwabcinsa yana daga cikin abin da yake zalunci, yana daga cikin zalunci. Ko kuma mutum ya kashe ɗan ɗansa don jin tsoron ya ci abinci tare da shi. Kashe 'ya'ya ta kowace irin hanya ce. Hatta ma a samu mutum matarsa ta haifa ɗan ɗaya ko biyu, ya je a juya mata da ma'aifa, yana daga cikin kashe 'ya'ya don jin tsoron talauci. Allah subhanahu wa ta'ala ya bai hakika ya bayyana kalma ta tauhidi mafi girman bayani da kuma kammalarsa. Wannan kalma ta tauhidi, kalma ce wadda take mai girma, ita ce la ilaha illallah, kuma ita ce kalmar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shaida da kansa a kanta, kuma ya shaidar da mala'iku akan wannan kalma. Allah ya tabbatar da cewa mala'iku su ma sun shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Haka ma masu ilimi su ma sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Ali Imran. Ita la ilaha illallah ita ce kalma ta musulunci wanda ba musulmi ba ita yake faɗa ya shiga a cikin musulunci. Wanda yake musulmi idan ya kafirce mata kuma ya fita a cikin musulunci. La ilaha illallah tana da sharuɗa kamar guda bakwai, sannan kuma tana da abubuwan da suke walwale ta. Babban abin da yake walwale la ilaha illallah ta musulmi shine a samu ya yi shirka, a samu mutum ya yi shirka. Da mutum ya yi shirka to la ilaha musuluncinsa ya walwale. Yadda ka san mutum shi ya alwala ne ya je ya yi tusa, alwalarsa ta riga ta walwale. Haka ma wanda yake musulmi idan ya yi shirka to alwalarsa ta walwale, musuluncinsa ya walwale. Cewa musuluncin mutum bai kasancewa cikakken musulunci har sai ya san ma'anar la ilaha illallah da kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su dansa, da kuma abin da ita la ilaha illallah ɗin ta nuna, ta karantar ko ta ɗora a kai, ko mutum ya karɓi wannan abun ya jayu yana mai aiki da abin da la ilaha illallah ta kunsa.
Kowane musulmi haƙƙi ne, dole ne, wajibi ne gare sa ya tashi ya san abin da a musulunci, ya san abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce sa dansa. Malamai sun kasa ilimi kamar kashi biyu. Akwai abin da ilimin da ake kira fardu ain. Kowane mutum musulmi dole ne ya tashi ya san farillarsa ta aini, wanda wani bai ɗauke ma wani. Akwai kuma fardu kifaya, wanda wani yana ɗauke ma wani. Kowanne musulmi dole ne ya tashi ya san ma'anar la ilaha illallah, sannan kuma ya san yadda zai yi sallah da yadda zai yi sauran ibadodinsa. Amma za ka iya samun mutum wani ya shekara 60 bai san yadda yake wankan janaba ba. Ko za a iya samun mace da a cikin ƙasar nan tun da ƙuruciyarta ta yi aihuwa har ta ƙara aihuwa ba ta san yadda take wankan haila ba. Bai kamata a ce musulmi yana rayuwa a bayan ƙasa amma ko bai san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce sa dan sa ba. Ita kalmar la ilaha illallah ita ce kalma ta ihlasi wadda take kore shirka. Za ka ga mushrikai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su su faɗi la ilaha illallah, suka ki faɗarta, saboda sun san bayan da za a yi mutum ya ce la ilaha illallah ya koma shi shirka. Sun san idan mutum ya ce la ilaha illallah ba zai koma ya bauta ta mu gunki ba. Amma mu nan irin ƙasashen gara mu sai ga mutum yana la ilaha illallah kuma yana shirka. Yana da wani abin da yake yi, wataƙila ko wata sana'a yake yi, sai ga sai ya haɗa da wasu bokaye abin nashi zai tsayawa. Sai ka ji an ce ai malami gare shi, ba malamin da yake zuwa yana koyon ƙawa'idi ko a gari ba, a malamin da idan ya tashi ko tafiya ko abin da ya kama da shi wasu abubuwa sai ya duba masa, ko sai ya ce ka tafi akwai sa'a, ko ka tafi za ka kai lafiya lau, ko ka tafi ba matsala. Ta irin wannan shi ake kira shirka ta ɓangaren dogaro, ka dogara ga wani Allah. Allah ko subhanahu wa ta'ala ce duk wanda ya dogara gare shi, shi ya isa masa. Alaysa Allahu bikafin abda. Kuma ita la ilaha illallah kalma ce wadda take bambance kafirci da musulunci. Da ita Allah subhanahu wa ta'ala aiko dukkanin annabawa da manzanni. Allah subhanahu wa ta'ala ce haƙiƙa mun aika ga kowace al'umma, mun aika mata manzo, cewa idan manzo ya zo zai ce ku bauta ma Allah shi kadai, ku nisanci bautar ɗagut. Dukkanin annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala aiko, ya aiko su ne suna kira na kaɗaita Allah shi kaɗai da ibada. Amma sai ka ga mutum a cikin rukunan imani guda shidda wataƙila bai da matsala ga abin da ya shahi imani akan abubuwa guda biyar, amma imaninsa inda yake samun tangarɗa cikon imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau in ta same shi. Wani ba za ka gane cewa akwai rauni a cikin imaninsa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala jarabe shi da wani abu. Ɓangaren imani da ƙaddara mutane da dama suna faɗuwa. To duk yadda ka yi imani da waɗancan abubuwa guda biyar, aka zo ɓangaren imani da ƙaddararka ya samu matsala, to imaninka ya lalace. Yan uwa musulmi, mu san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne a cikin gidan duniya. Manufar shine da muka kaɗaita shi da ibada shi kaɗai, kuma kada mu yi shirka da shi.
Shirka tana da hanyoyi daban-daban, kuma tana da abubuwa daban-daban waɗanda mutum bai sani ba kawai sai ya fada cikin shirka bai sani. Babban abin da zai taimaka ma ka gane kaza shirka ne, to shine nacewa da neman ilimi. Shi yake sa ka gane kaza wancan shirka ne. Amma baka sani ba kawai a wata rana sai ga ka fada cikin shirka, matuƙar mutum yana da jahilci. To babban abin da shaidan ya isan ya samu musulmi ya fada a cikinsa shine shirka. Dan shaidan ya san da ka fada cikin shirka to imanin ka ya damage, musuluncin ka ya lalace. In ya zo ya lallabe ka ɓangaren shirka bai samu sa'a ba, sai ya ƙoƙari ya saka ka aikata bid'a. Dan ya san matuƙar ka fada cikin bid'a to imaninka da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya samu matsala. In ya bi ta nan duk bai samu ba sai shi ƙoƙari ya kada mutum cikin sabo, ya kada mutum cikin sabo. Duk ta nan bai samu sa'a ba sai ga sai ƙoƙari ga abu mai falala wanda in kai za ka samu kaza, amma sai yi ƙoƙari ya kau da kai, sai ka yi abin da ba ka samun lada kan wancan da ka tashi. Wannan shine makircin shedan ta kowace hanya, yana ƙoƙari ya ga ya halakar da ɗan adam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗauka musulunci da musulmai, ya kaskanta da kafirci da kafirai, ya taimaki bayan su masu taimako addininsa. Ya Allah, zama da ƙasashen mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi, ya zama da garurukan mu lafiya da sauran garurukan musulmi. Marasa lafiya a cikin musulmi, ya Allah ka ba su lafiya, da waɗanda suke tafiya da rashin lafiya, da waɗanda suke kwance a cikin gidaje, da waɗanda suke kwance a asibitoci, ya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, ya Allah ka ba mu iko mu yi aiki da lafiyar da ka ba mu wajen yardarka. Waɗanda suka rasu tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa yau, waɗanda suke musulmi, ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka kai haske a cikin kabarinsu. Mu da muke raye, ya Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka. Idan mutuwar mu ta zo, ya Allah ka sa mu cika da imani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ونعوذ بالله من جهة البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على